Jami'an ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS wato CEDEAO sun ce hafsoshin tsaron ƙungiyar sun yanke shawara a kan ranar da za su tura dakarun ko-ta-kwana zuwa Jamhuriyar Nijar bayan wani taron kwana 2 da suka yi a Accra, babban birnin Ghana, inda suke cewa mun shirya shiga Nijar domin mu yaƙi sojojin juyin mulki a duk lokacin da aka ba mu umarnin hakan. A cewar jami'in ECOWAS ɗin da ta cimma wannan matsayi ne bayan abin da suka bayyana da kafiya ko taurin kan shugabannin mulkin soja da kuma tarnaƙin da suke ta kawowa a hanyar cimma sulhu game da wannan rikici. Da yake jawabi ga kafofin yaɗa labarai bayan taron manyan hafsoshin ECOWAS, kwamishinan ECOWAS kan harkokin siyasa Ambasada Abdel Fattah Mushi ya ce ba za su bayyana ranar da suka sanya ba saboda dalilai na dabarun aikin soja. Sai dai ya ce duk mambobin ƙungiyar tara da suka halarci taron za su ba da gudunmawar dakaru da kayan aiki don shiga Jamhuriyar Nijar a fafata wannan yaƙi. Ya jaddada cewa matakin zai kasance irin na gamo da kasawa kuma zai kasance taƙaitacce don ganin an dawo da duk wani yunƙuri na da aka gaza na kawo shugaba Mohamed Bazoum. Haka zalika sun yi la'akari da illolin tsaro da na jin ƙan ɗan adam waɗanda mai yiwuwa matakin amfani da ƙarfin soja zai janyo. Sai dai ECOWAS ta ce har yanzu ƙofar tattaunawa a buɗe take don warware rikicin ta hanyar lumana, kuma za ta aika wani ayarin shiga tsakani zuwa Jamhuriyar Nijar nan da 'yan kwanaki. Wasu hafsoshin soji ne suka hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum na Nijar a ranar 26 ga watan Yuli, kuma suka yi biris da kiraye-kirayen Majalisar Ɗinkin Duniya da na ƙungiyar ECOWAS da sauran ƙasashen Yamma na su mayar da shi kan mulki, lamarin da ya harzuƙa ƙungiyar ECOWAS wadda ta ba da umarnin cewa rundunarta ta ko-ta-kwana ta ɗaura ɗamarar yaƙi. Manyan hafsoshin tsaron dai sun kuma ƙi yin bayani kan yadda za su tura dakaru da kuma sauran muhimman bayanai game da tsare-tsaren matakin sojan. Ƙungiyar ECOWAS dai na neman lallai a gaggauta sakin hamɓararren shugaban ƙasar da iyalinsa da kuma jami'an gwamnatinsa. Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙwace iko ne cikin watan jiya a wani juyin mulkin da ba a zubar da jini ba. Nijar, ƙasa mai arzikin uranium, na ɗaya daga cikin ƙasashe mafi talauci a duniya, kuma tana fama da wani mummunan rikicin 'yan ta'adda masu tayar da ƙayar baya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya yayyafa wannan abun ruwan sanyi ya kuma zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya haɗa kawunan mu, amin summa amin.